Kai ne da wannan da wannan rigima suke tafkawa. An ji kadan kam da kyar na raba su. Shi yasa na kar aika aika shi na kasu gabanka. Ma ji ko me haɗa wannan kitimarmara.
Kai, me ya haɗa ku rigima tsakaninku?
Wato ranka ya daɗe, wannan da kake gani makocina ne, ga gida ga gida, amma kullum ba shi da wata magana sai ta ci min mutunci.
Yanzu kai ba za ku zauna lafiya da junanku ba?
Ranka ya daɗe, wannan mutumin da kake gani ƙofar gidansa tun daga magariba har zuwa 12 dare samari ne suke yin layi a ƙofar gidansa kama ana karɓar sadaka.
Kai yanzu yaya yana matsayin maƙocinka i gaya maka gaskiya ka dinga rigima da shi? Kana da wanda ya fi maƙocinka?
Yanzu kai akan wannan kuke ta kusa saboda rashin haƙuri. Wannan ai ba sa'an yanka ba ne. Kuma gaskiya dole a gaya mai ita, ko ba ka ba ranka daɗe?
Gaskiya ne wannan.
Yallaɓai, yallaɓai, wannan magana fa ba wai ta wannan bace, akan magana ina da ƴa guda ɗaya, saboda Allah ya mata farin jinin samari shine yake bakin ciki, kullum yake gaya mu magana banza.
To, To farin jini kamar abincin sadaka. Ai dole a gaya ma gaskiya.
Yanzu kai bawan Allah, yar maƙocinka ba yarka bace. Kai ma fa mai kawo mata miji ne. Ba wanda za ka ɓata mata suna ko ka ɓata sunan ubanta a unguwa ba. Wannan ba daidai ba ne.
A iya sani na yallaɓai, wannan yarinyar tasu da yake magana aƙalla ta yi ciki ya kai sau 9 kuma duk na banza. In na faɗa masa gaskiya ya ce ina rigima da shi.
Kai, yanzu don ubanka yarka har ta yi ciki sau 9 a garin nan, yaya ba zai gaya ma gaskiya ba kuwa? Mara mutunci kai zazzaro ido.
Eh, yallaɓai haka ne, amma ya da an zubar sai yaya guda biyu.
Ka ga nan ta maza kaɗai. Wai an zubar da ke ta ko kunya bai ba. Kuma haka ake masa magana ke ta an samu ido ana faɗa shi. To yaya abin da ka ajiye zaka da su? Ranka yaɗe. Ni na gane yarinyar nan. Furera ce. Mai kama fura.
To,
Kuma na samu labarin tana da cutar kanjamau a jikinta.
kai, furere!
A ƙwarai da gaske kuwa.
Ka ce ni ma kai na asibitin.
Madalla, sai na
Alhajin Allah. Alhajin Allah.
Na'am.
Wai dama kana nan haɗuwa ta wuya ga baki ɗaya.
Wa, ai nake gaya maka ina nan, amma kwana biyu ne da yake ka san da odan motoci nake.
Eh, haka ne tabbas.
Eh, to a yanzu na je na odan motoci, yanzu kwatana nake zuwa nake odan gidaje nake kawo su ƙasar nan.
Allahu akbar kabira.
Eh, wannan shi yasa ka kwana biyu baka ga motsi na ba.
Eh, a gaskiya ne, gaskiya ne tabbas. Ai ni abin da ya ban mamaki. Gidan kajina ne kama da wuta. Kawai jela kaza ta ƙone. Yanzu kazar abin da yake ban mamaki shine duk wanda za ta yi min dafaffe take mun.
Ita kazar?
Kazar.
Ita kazar?
Kajin nawa yanzu duk wanda za su yi min dafaffe suke yi.
Kaga. Wa ina ka nufa ne?
Yanzu so nake na je na karɓo abincin kaji a can shagon ɗan tala.
Eh, to jika. Eh, a nace jika, jika.
To shikenan, sai an jima dai.
To jika.
Za mu haɗa a wajen mai shayi.
Eh.
Liman na Isa, Isa na a kara makan lahu. Bismillah Allah. Ah, barka da yammaci.
Man Tandu, barkanka ne.
Akar makallahu. Wato, ni ne cikin watan azumi, bazawara ta wacce nake ainihin so, nake ƙauna, ta ɓata min rai sai nake cin abinci.
Sai kuma akan yaya?
Aka kawo min abinci na sahur. Sai bayan asalati da minti 1 sai na buɗe.
Ina buɗe kwanan nan na wankawa. Wallahi sai na ga farfesun kaji ne a ciki. Sun yi nashe-nashe a cikin kwanan nan.
Dar uban nan. Tandu, i tambayar.
To akar makallahu shine nace zan iya cinyewa?
Eh to, ka iya cinyewa. Idan ka yi jikan kwalamammu ne, ko iyayenka mayu ne, kaga bayan sallah sai ka rama 61 ko?
To shikenan, bala a huta lafiya sai an jima.
Wai shin menene a cikin wannan kwana?
Akar makallahu ai kwanan naman kajin ne wannan.
Nama? Kai! Ban kwana.
Akar makallahu ni za ka yi da kwanan na ban ma.
Miƙo min shi. Wannan rayuwa sai ka sai corruption. Tun 1700 rabon da na ga nama a gabana sai rabon wuce gan shi a tukuba, a tukuba.
Akar makallahu ai man da kai da abinka.
Ai tambaya ce kawai ne ma, ai na cinye nama. Ai da ban na cinye naman kwanan ne na zo da shi.
To ko sai ka rama 68. Haɗa gyara bayan azumi dan uwarka dan ubanka.
What?